Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Ta'alimul Muta'allim Dariqat Ta'allum na al-Imamu Burhanul Islam Az-Zarnuji, wanda wannan shine zama na uku ko a cikin wannan karatu mai albarka. Muna 5 ga watan Jumada Saniya, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, unguwar Zaki, a jihar Kano a Najeriya. Bayan haka, wancan lokaci mun fara jin abinda malam yake mana magana na fasulun fi ikhtiyaril ilmi wal Ustaz wal sharik was sabat. Mun fara ma'ana fasali a cikin zaɓin ilimi da malami da kuma abokin karatu da kuma tabbatuwa. An mun ji abinda shawarar da malam ya bayar cewa ya kamata ga ɗalibin ilimi ya zaɓi kowanne abu mai kyau daga cikin abin da zai gabatar. To gaɓar da muka tsaya a kanta shine wa an makhtiyarul ustazi, amma zaɓin malami fayan bagi ya kamata an yaktara al'alama, da ya zaɓi mafi sani wanda yake ƙwararre mai sani, wal aura'a, da mafi tsantseni, malamin da yake mai tsantseni ko mai gudun duniya. Na farko mana a'lama wa aura'a, masani sannan kuma mai tsantseni, malamin da zai zaɓa a matsayin malaminsa. Wal asanna, da kuma mai shekaru wanda ya kwana biyu, ma'ana yake da hankali da sauransu. Kamar tara Abu Hanifa ta Hammad bin Sulaiman rahimahullahu, kaman yanda Abu Hanifa ya zaɓi Hammad bin Sulaiman, Allah ya masa rahama, a matsayin malaminsa, ba'ada ta'ammuli, bayan ya tsaya ya lura, wata tafakkur, kuma ya yi tunani. Dama an ce kamar yadda ya gaya ma, in za ka nemi malami ka tsaya kai tunani mai zurfi, sannan kuma ka lura ka gawa zai zama malaminka. Waƙala sai ya ce shi Abu Hanifa kenan, a wajattuhu shaykhan, na same shi tsoho ne, waƙuran ko wuƙuran, sannan kuma mai nutsuwa, haliman mai juriya, tsananin haƙuri kenan, saburan kuma mai haƙuri. Kaga da wannan sifofin shi Abu Hanifa lokacin da zai zaɓa Hammad bin Suleiman a matsayin malamin, sai da ya tsaya ya tunani, sannan ya lura, sai ce sai na same shi tsoho mai shekaru, sannan kuma mai nutsuwa ne, mai tsananin juriya ne da kuma haƙuri. Waƙala sai ya ce sabattu inda Hammad bin Suleiman, na tabbata a wajen Hammad ɗan Suleiman, ina koyon karatu a wajensa, na tabbata, na tsaya, ban canja malami ba. Fana maitu, sai na toho, ma'ana na tsiro, ko tun ban iya abubuwa ba na ilimi har na taso na wadatu, ma'ana na ƙware wajen ilimi, shine fana maitu. Na ma yanmi shine kamar misali ka shuka ta, idan ka shuka ta za ta yi ta tasowa, ta tasowa har ta yi girma, shine nama. To yake cewa na tabbata wajen Hammad bin Suleiman ina ta koyon Karatu wajensa. Fana maitu, har sai da na toho, ma'ana na tsoro, na samu ilimi mai yawa. Qala, sai ce, qala rahimahullah, Allah masa rahama, sai ya ce sami'tu hakiman min hukama'i a sarmar amane ne min hukama'i sarman qadal. Oke, ya ce ya ji wani mai hikima, hakiman kenan. Sami'tu hakiman, na ji wani mai hikima, min hukama'i sarman qadal ko sarman qadal. Ya ji mai hikima daga cikin wannan malaman garin a Samrakandala ake cewa garin. To ya ji su yana cewa ya ƙulu inna wahidan min ɗalabatil ilmi, haƙiƙa wani ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi, shawara ne, ya nemi shawara ta fi ɗalabil ilmi, a cikin neman ilimi. Wa kana aziman ala zihabi ila Bukhara, ya kasance yayi azama, yayi niyyar zai tafi zuwa garin Bukhara, garin su Bukhari kenan ko, shi yasa ake ce masa al-Bukhari ko, kamar yana cin al-Kanawi ko al-Kashinawi ko, ana jinginawa zuwa gari ne ko, sai a ce kamar Aliyu ko al-Kanawi, sai a ce Aliyu dan Kano ko. To shi ma sai yasa aka jingina shi zuwa ga Bukhara din, sunan gari ne, shi yasa ake cewa Rahul Bukhari ko, Bukhari ya rawaito hadisin ko, Muhammad bin Ismail ko sunansa da sauransu, kamar yadda kuka sani a cikin hadisi kun karanta silsila na sunansa. To shi wannan bawan Allah Sarma Kandal, daga cikin mutane ko kuma masu hikima daga cikin wannan garin Sarma Kandal, yake cewa ya wani ɗaya daga cikin ma'abota ilimi ya nemi shawararsa a cikin neman ilimi lokacin da zai tafi zuwa garin Bukhara li talabil ilmi, domin neman ilimi. Wa haka za yanbagi an yi shawara fi kulli amrin, ya ce haka ya kamata da ya nemi shawara a cikin kowane al'amari, shi ɗalibin ilimi, duk abin da zaka ka nemi shawara. Fa inna Allah ta'ala amara rasulahu sallallahu alaihi wasallam, domin Allah madaukin sarki ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam bil mushawarati fi kulli umuri, da yin shawara a cikin dukkanin al'amura ko a cikin dukkanin al'amura. Wace sura ce ko wace aya ce? Ku kawo a cikin surata Ali Imran, an gaya muku ma sura. A ayar da annabi Allah ya umarci manzansa ya nemi shawara ko kun haddace fa. Wa shawiruhum fil amr ko fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ba shi da aka ga manzo Allah ko wa shawiruhum fil amr, ka nemi shawararsu a cikin al'amari. To shi yasa ya gaya ma a nan ya kamata ka hararo ayar ko fa inna Allah ta'ala amara rasulahu a ina sallallahu alaihi wasallam bil mushawarati fi kulli al-umur. Allah madaukin sarki ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da yin shawara a cikin dukkanin al'amura. Yace wa shawiruhum fil amr, ka nemi shawararsa a cikin al'amura. Kuma manzo Allah ya nemi shawarar sabansa a wajaje da yawa, kuma ya yi aiki da ita akan shawarar da suka bashi. Walam yakun ahadun afdana minhu, ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda ya fi manzo Allah fahimta. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, umira bil mushawarati, amma aka umarce shi da neman shawara. Wa kana yashawiru ashabahu fi jami'il umur, ya kasance yana neman shawarar sahabbansa a cikin dukkanin al'amura, hatta hawa ijal baiti ko hatta hawa ijil baiti, har ma abin da yake bukatun gida sai nemi shawarar sahabi kaza, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi kaza, me ya kamata a yi kaza, kuma ya aiki da wannan shawara. Dan a nuna mutanen da za su zo, sahabbai da kuma sauran bayan sahabbai al'ummarsu kenan. Shi ana ƙarfafa su da wahayi ko wahayi ake masa, duk abin da manzo Allah ya faɗa wahayi ne. Amma kai da kake da ƙarancin tunani, ka nemi shawarar mutane, wani zai iya ba da shawarar da tafi taka alkhairi da komai, kuma sai ka ɗauka kai aiki da ita. Wannan ya baka shawara, wannan kai ya zama to kuma kowa kake neman shawararsa, da nagari da wanda ba nagari ba, da mai hankali da mara hankali.
Ana son ka samu mutum mai nutsuwa, mai hankali, sai ka nemi shawararsa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman shawarar sahabbansa fi jami'il umuri hatta hawaijal bait, a cikin dukkanin al'amura hatta buƙatun gida. Wa qala aliyun karramallahu wajhahu, Sayyidina Ali, Allah girma fuskarsa, Allah masa rahama, Allah ya yarda da shi, yake cewa ma halaka mru'un an mushwaratin ko mashuratin, ma halaka mru'un an mashuratin, ba wani ɗaya daga cikin mutane ko kuma babu mutumin da zai halaka saboda neman shawara, in ji Sayyidina Ali. Ƙila sannan kuma an ce annasu rajulun wa nisfu rajulin wala shay, mutane guda uku ne. Shine annasu mutane, rajulun akwai cikakken mutum, wa nisfu rajulin da kuma rabin mutum, wala shay da kuma wanda ba komai, ba mutum ba ne. To haka mutane suka kasu kashi uku, malamai suka ce. Farrajulu sai ya ce mutum cikakke, mallahu ra'ayun sa'ibun, shine wanda yake da ra'ayi na daidai, wai shawiru kuma yana neman shawara. Wannan shine cikakken mutum, yana da ra'ayi mai kyau na daidai kuma zai nemi shawarar mutane na ƙwarai. Wa nisfur rajuli, rabin mutum kuma, mallahu ra'ayun sa'ibun, wanda yake da ra'ayi na daidai, walakin la yashawiru, sai dai baya neman shawara. A ga wannan rabin mutum ne, bai cika mutum ba. Cikakken mutum baya ganin cewa shi ya iya komai, ya iya komai, ba zai nemi shawarar kowa ba. To shine rabin mutum, yana da ra'ayi na daidai to amma baya neman shawara. Sai ya ce bayan walakin ko kuma awi shawiru, ko kuma yana neman shawara, wala ra'aya lahu, ba shi da ra'ayi. An gane ko? Na bin shine rabin mutum yana da ra'ayi na daidai baya neman shawara, ko kuma a'a yana neman shawara amma ba shi da ra'ayi. Kaga wannan shine rabin mutum. Wala shay, wanda ba mutum ba, man la ra'aya lahu wala yashawiru, shine wanda ba shi da ra'ayi sannan kuma baya neman shawara. To wannan ba mutum ba ne. Kun gane ko? Qala Ja'far as-Sadiq radiyallahu an li Sufyan ath-Thawri. Ja'far as-Sadiq ya gaya wa Sufyan ath-Thawri, Allah ya daɗe shi, ya ce shawir fi amrika allazina yakhshawna Allah ta'ala. Yace ka nemi shawara a cikin al'amarinka waɗanda suke jin tsoron Allah maɗaukin sarki, su ya kamata ka nemi shawararsu. To shine maganar da Ja'faru Sadiq ya gaya wa Sufyan Sauri, ya ce ka nemi shawara a cikin al'amarinka waɗanda suke tsoron Allah maɗaukakin sarki. Magana ta ƙare. To sai malam ya ci gaba da cewa wa talabul ilmi min a'lal umuri, neman ilimi yana daga cikin maɗaukakan al'amura, wa as'abiha da kuma mafi wahalarsu. Fakanatil mushawaratu fihi ahamma wa aujaba. Saboda haka neman shawara ta kasance a cikinsa ita ce mafi mahimmanci da kuma mafi wajibci, shi neman ilimi. In an ce sauran al'amura komai ka nemi shawara, to shi ilimi, neman ilimi yana daga cikin maɗaukakan al'amura da kuma mafi wahala a al'amura, sai an sha wahala ake. To saboda haka neman shawara a cikinsa sai ya zamto shi ne mafi mahimmanci da kuma mafi wajibci. Qala al-Hakim, Hakim yake cewa iza zahabta ila Bukhara, idan ka je garin Bukhara, la ta'ajal fi ikhtilafi ila al-a'imma, ya ce kada ka yi gaggawa cikin abin da yake saɓani ga jagorori kuma abota ilimi, saɓanin da suke, wannan yana mazhaba kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, to sai ya ce kakka yi gaggawa cikin wannan. Wamkus shaharain, ka zauna tsawon wata 2, hatta ta ta'ammala, har sai ka lura, wa takhtara ustazan, ka zaɓi malami. Ba a gaggawa wajen zaɓin malami, da ka je gari kawai ka je wajen malami kaza, ka zauna ka ga menene takun saƙa su, ka zauna ka ga menene usulubin su, ka zauna ka ga menene salon yanda suke koyarwa da kuma matsayin kowanne malami. Haka ya ce masa, idan ka je garin Bukhara ka kai gaggawa zuwa ga wanda suke mai saɓanin wannan malamai na wanda suke a imma ko. Sai ya ce wa mukus shahrain, ka zauna tsawon wata 2, hatta ta ta'ammala, Har sai ka lura, wa takhtara al-ustaza, ko wa takhtara ustazan, ka zaɓi malami. Fa innaka idza zahabta ila alimin, ya ce domin idan ka tafi zuwa wajen wani malami, wa bada'ata bisabqi indahu, kuma ka fara neman karatu a wajensa ko ka fara karatu a wajensa, rubbama la yu'jibuka darsuhu, ta iya yiwa darasinsa ba zai burge ka ba. Fatatrukuhu, sai ka bashi, wa tazahabu ila akar, ka tafi zuwa wani can na daban kuma. Fala yubaraku laka fi ta'allumi, to ba za a sanya maka albarka a cikin neman ilimi ba. Kun gane saƙon da yake gaya muku? Sakon da yake gaya muku a nan shine wanda yake yawan caccanja malamai, ya fara karatu wajen wannan malamin ya yanke ya daina, ya je wajen wannan malamin ya yanke ya daina, to iliminsa ba zai albarka, za a cire albarka ilimin. Shi yasa ya gaya masa ya ce in ka je kada kai gaggawa, ka tsaya, domin ta iya ka fara karatu wajen wannan malamin, ka fara karatu sai ka ji darasinsa ma bai burge ka, wataƙila yana kira zuwa ga bid'a ma ko zuwa ga bata, sai ka ce bari in bashi, sai ka tafi wajen wancan shi ma ka fara ka bashi, to ba za a sanya ma albarka cikin ilimin ba, saboda mai wulaƙanta malamai. Ko malami zai ji ba daɗi ka fara karatu a wajensa ka daina, ka cutar da shi, sannan ka cutar da kanka, mafi illa ke. Kun gane ko? Sai dai idan ya zamto ilimin da za ka koya fanni fanni ne, wannan fanni malamin Qur'ani ne, sai ka je koyi karatu Qur'ani a wajensa, wannan malamin hadisi ne, sai ka je koyi hadisi, wannan malamin fiqh ne, dan ka caccanja wannan ba laifi ba. Sai ya ce ma fata'ammal, ka lura sosai, shaharain, tsawon wata 2, fi ikhtiyaril ustazi, a cikin zaɓin malami. Idan ka je sabuwar unguwa ko sabon gari wanda kai baƙo ne a wajen, shi yasa yake gaya ma ka tsaya kaman wata 2 ka yi tunani, ka ga yanayin unguwar da garin, wani malami za ka zaɓa a matsayin wanda zai zamto malaminka, za ku koyi karatu a wajensa. Wa shawir, sannan kuma ka nemi shawara, hatta la ta hataja ila tarkihi, har ya zamto ba ka da buƙatuwa zuwa barinsa in ka fara karatu a wajensa, ka yi wata 2 kana tunani, sannan kuma ka nemi shawara. Sai yake cewa wal irada anhu, da kuma kau da kai daga gare shi, duk ba za ka kau da kai daga wannan malamin ba. Fatasbuta indahu, sai ka tabbata a wajensa, hatta yakuna ta'allumuka mubarakan, har ya zamto neman karatunka da kake an sanya masa albarka. Watan tafi'a bi ilmika kathiran, sannan kuma ka amfana da iliminka da yawa. An gane ko? Wa'alam, mala ya ce ka sani, anna sabara, haƙiƙa haƙuri, wasabata da tabbata, asulun kabirun, asali ne babba, fi jami'il umuri, a cikin dukkanin al'amura. Wai wannan yake buga ƙofa. An gane ko? Yace ka sani haƙiƙa shi haƙuri da tabbatuwa, ko menene ma in dai za ka yi haƙuri za ka tabbata, to asulun kabirun, asali ne babba, fi jami'il umuri, a cikin dukkanin al'amura. Walakinahu azizun, sai dai cewa abu ne mai wahala yin hakan, haƙuri da tabbatuwa ɗin. Kama ƙila, kamar yadda aka faɗa a cikin baiti, ya ce likulli ma'ana likulli ila shawil ula harkatun, walakin azizun fi rijali sabatun. Yace likulli ila shawil ula, ga duk wanda yake nufatar zuwa samun ɗaukaka, shine likulli ila shawil ula, ga duk wani wanda yake so ya kai zuwa ga ɗaukaka, harkatun, sai yayi motsi, sai yayi aiki. Walakin azizun, ina in an gama. Walakin azizun, sai dai mai wahala ne, abu ne mai wahala. Sai walakin azizun, sai dai yana da wahala, fi rijali, a cikin mazaje, sabatin, tabbatuwa din. An gane ko? Kila an ce kuma ash-shaja'atu, gwarzantaka, sabru sa'a, shine hakurin wani lokaci. Wannan shine gwarzantaka da mutum ya zamto jarumi, shine a ce kayi haƙuri na wani ɗan lokaci a lokacin da kake neman wani abu. In dai kai haƙuri to abin zai zo ƙarshe. Ko ilimi ne, wata rana ka cimma abin da kake so ka samu na ilimi. In kasuwanci ne, wata rana za ka kai ga abin da kake so. Ko menene?
To shi sa aka ce ash-shaja'atu, gwarzantaka shine sabru sa'a, haƙurin lokaci. Fayan bagi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗaliban ilimi an yasbuta da ya tabbata, wa yasbira kuma ya haƙuri ala ustazin akan malami guda ɗaya, wa ala kitabin da kuma littafi guda ɗaya shi ma kaka fara littafi ka kai ka yi ɗaya bisa ukunsa ka jefar da shi, ka daina, ka ɗauko wani ka fara shi ma ka jefar da shi, ka ɗauko wani ka fara ka jefar da shi. An so in ka fara littafi min gilafin ila gilafin, ko daga bango ko ba to gaba kenan, ko kuma da ake cewa ko ba to gaba, min gilafin ila gilafin, daga farkon littafi bango zuwa bango ake so ka yi shi. To shi yasa sai yake ce maka ka tsaya a wajen malami guda ɗaya da kuma littafi shi ma guda ɗaya. An gane? Wa ala fannin, an yasbita ko ala wa ala kitabin hatta la yatrukahu abtara, har ya zamto bai bashi bai cika ba. Inna shani aka huwal abtar, ko abu wanda yake yankake shine abtar, har ya zamto ba cikakke ba. Ka bar littafi bai cika ba ka fara karanta shi, ka ba wani fanni bai cika ba ka karanta shi. To shi yasa ya gaya maka hatta la tatrukahu abtara, har ya zamto baka bar shi ba bai cika ba. Wa ala fannin, sannan kuma ya tabbata akan fanni guda ɗaya, kamar fannin Qur'ani yake karanta shi ma ya tai ya tai, ko hadisi shi ma ya tai ya tai, kada ya haɗa wannan ya haɗa wannan bai kware a wannan ɗin. Hatta la yashtagila bi fannin akhar, har ya zamto kada ya shagaltu da wani fanni na daban, qabla an yutqina al-awwala, tun kafin ya kyautata na farkon. Dama kamar yadda ya gaya ma ko ka fara ilmin tauhid wal ma'rifa a can ko ilimin tauhidi da sanin Allah kai wannan. To littafin da ya kamata ka yi shi na farko jigo shine Qur'ani. Ka yi hadda Qur'ani ka haddace shi, to zai taimaka ma duk sauran ilimin muka. Kuma an so a ba Qur'ani yawanci ma za a hadda ma ana ajiye sauran abubuwa ko a gefe tukuna, ka yi hadda ta zauna sosai, ko ka yi zurfi a ciki sosai, ka yi izuffuka masu yawa, ya buɗa ma ƙwaƙwalwa kenan. To sai ka zo kuma ka sa wasu sauran littafai. Ko da za ka sa wasu littafai sai ya zama to ƙur'anin ka ba shi ƙarfi lokacin da kake haddasa. To shi sa sai ya gaya maka ka tabbata akan fanni guda ɗaya har sai ka iya shi, amma kada ka shagaltu da wani fannin kafin ka kyautata fanni na farko. Wa ala baladin, sannan ka zauna a gari guda ɗaya shi ma ka yi karatunka, hatta la tantaqila ila baladin akar, har ya zamto kada ka tafi zuwa wani garin na daban, min gairi darurati, ba tare da larura ba. Fa inna zalika kullahu yufarriqu al-umura, ya ce domin hakika wannan baki ɗayansa yana rarraba al'amura, wa yashghilul qalba ko wa yashghilal qalba, sannan kuma yana shagaltar da zuciya, wa yudi al-awqat, kuma yana wulakantar da lokuta. Sai ka wulakantar da lokaci mai yawa amma baka samu fa'ida ba. Wa yu'zil mu'allima, sannan yana cutar da malami. Kuma duk abin da zai kai ga ka cutar da malaminka to albarka ilimin ake cirewa. Ko ka yi danga wani abu da malaminka yake jin haushi, ko kana ƙona masa, ko kana ɓata masa. Domin akwai takaici, mutum ya fara karatu sai ya daina zuwa, ko ya fara rimi-rimi, abin ya fara kyau kuma sai ya yanke. To wannan in dai kana wannan za ka samu matsala wajen karatu, domin wannan damuwar da ka sa malaminka takan cire albarka duk inda za ka koma, albarka ilimi. To shine wai zil mu'allima, ya cutar da malami. Wayan bagi an yasbira, ya kamata yayi haƙuri, amma turiduhu nafsuhu, akan abin da ransa yake so lokacin da yake neman ilimi, wa hawahu, da son zuciyarsa, ko sai ya rage wasu abubuwa da yawa. Kamar yadda mai littafin Kaifa Tahfazil Qur'an ya faɗa, yake ja gaya maka wasu ƙa'idoji yadda ake hadda Qur'ani da kuma abin da yake sa hadda ta zauna, ko ku je ku karanta shi. Wannan littafi ne da daɗɗe wanda an karanta shi da daɗewa ma. To sai ya gaya ma ya ce an so in kana hadda Qur'ani ba a son yawan cin abinci da yawa, ko in kwano guda kake cinyewa to ka rage kuma rabin abin nan, ko ka kasa shi kashi uku, domin yawan cin abinci yana sa hadda ta ki zama. Ka ci ka ƙoshi, ko ya za ya karatu ya zauna? Sai ka rage cin abinci, ka yi haƙuri, ko da duk wani abin da yake na duniya, shagaltuwa da 'yan duniya, sai ka rage. Duk abubuwan da sauran mutane wanda ba sa karatu suke kai sai ka janye shi. Wasa ne, Yawace yawace ne ko da sauransu, duk sai in dai kana so. To shi yasa sai ya ce maka yan baki an yasfira, ya kamata da ya haƙuri amma turiduhu nafsu, akan abin da ransa yake so, wa hawahu, da san zuciyarsa. Inda yana neman ilimi sai ya rasa wasu abubuwan, sai ya daina wasu abubuwa. Qala sha'ir, mawaki yake cewa innal hawa lahu al hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawani ko wa sari'u kulli hawa sari'u hawani. Yace innal hawa, haƙiƙa san zuciya, lahu al hawanu bi ainihi, shine wulaƙanta asalinta. Wa sari'u kulli hawan, aka ce dukkan wanda aka fi ƙarfinsa ga san zuciya, ma'ana wanda san zuciyarsa ya fi ƙarfinsa, shine wa sari'u kulli hawa, duk wanda san zuciyarsa ya fi ƙarfinsa ya galaba a kansa, to shine sari'u hawanin, wanda wulaƙanta ta ci galaba a kansa. Kun gane? Wa yasbira, kuma ya haƙuri alal mihan, akan jarabawoyi, wal baliyat, da bala'o'i da zai same shi wajen neman ilimi. Dole ka samu wani, ko ruwa ya dake ka, rana ta dake ka, zafi, sanyi, ko duk irin wani abun, mihan kenan. Ko in yaro ne ka je makaranta wata ai ma duka, ko da yake yanzu yawanci ba a duka ma ko a makarantu, da sai ai ma bulala 30 40 a lokaci ɗaya. Duk mun sha wannan, amma da wannan haka ake wannan a baya, bayan ka diya fashe ma nan duk da za ka buɗe zai ga wataƙila tabo tabo ko ya baje. To irin wannan mihan kenan. Ko wannan lokacin a zo kan mai uwa da wajibi, kai ba laifin ma kai ba, a haɗa da kai. To shi ya haƙuri akan almihan, jarabawoyi, walbaliyat, da kuma me bala'o'i da zai same shi. Wata ran zaka tashi baka da kuɗi, ko kuma inda zaka je mai nisa ne wajen neman ilimin, wata ran yunwa kake ji, haka dai zaka yi ni ba abinci. To dole ka yi wannan, to saboda neman ilimi kake, sai ka yi haƙuri, wata ran zaka zamto ka samu nasara. Faƙar ƙila, haƙiƙa an ce khaza'inul minan alami qanadiril mihan. Aka ce khaza'inul minan, taskokin nasara, taskokin baiwa, shine almannu ko mufrad ɗin kenan. Khaza'in shine al-khunuz, ko da aka ce al-khans shine taska, abu mai tsada, dukiya mai tsada. To shi yasa aka ce maka khaza'inul minan, taskoki na baiwa, ala qanadiril mihan, suna kan gadoji na jarabawa. Duk abin da kake so ka samu na wata baiwa da daraja, to sai ka bi gada ta jarabawai. In ka wuce wannan gada din sai ka hau wata, in ka hau wannan sai ka hau wannan. To shine ala qanadiril mihan. Wa unshittu, ya ce na rera waƙa. Wakila, an ce kuma li Ali bin Abi Talib, ga Aliyu dan Abi Talib radiyallahu ta'ala an. To wannan yana da kyau ka riƙe su, su ne takobin neman ilimi. Ko an ce Imam Shafi ma da sauran shi ma yana daga cikin maganarsa. Ala la tunalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'i habi bayani zaka'in wa hirsin wasdibarin wa bulgatin wa irshadu ustazin wa duli zamani. Waɗannan da su ake neman ilimi, in ka rasa su ba za ka samu ilimi. Ala, ku saurara, la tunalu ilma, ba a samun ilimi, illa bi sittatin, sai da abubuwa guda shida. Sa'umbika, ya ce da sannu zan baka labari, an majmu'iha, akan abin da ya tattara su, bi bayanin, da bayani. Zaka'in na farko kenan ko, zaka'in shine ƙwaƙwalwa. Mutum ya zama mutum mai ƙwaƙwalwa, ka wanke kwakwalwarka, ka wasa kwakwalwarka, da kuma mai ƙoƙarin cusa abin a cikin kwakwalwarka, shine zaka. Wa hirsin, da kwaɗayi. Dole ya zama to kana kwaɗayin ilimin da kake, in ba kwaɗayi ba za ka yi ba. Ka sa abin kana son shi a zuciyarka, hirsin kenan. Sannan wasu ɗibarin, da haƙuri. Wa bulgatin, wa bulgatin shine kamar guzuri a kalma guda ɗaya. To amma bulga shine abin da zai ishe ka kai rayuwa da shi. Wani malami kamar yadda na gani a intanet yana magana Laraba, sai ya fassara wa bulgatin shine kamar scholarship a yanzu, a ɗauki nauyinka na karatu. Ko ka a ce ka shagaltu kana neman, kana kasuwa, ka sannan kana neman ilimi, to ba lallai ka samu ilimi yadda ya kamata. A ɗau nauyinka, bulga kenan, abin da zai ishe ka kai rayuwa shine wa bulgatin. Kamar a yi scholarship ɗinka, A ce kawai karatun za ka yi, an ɗau nauyinka, abincinka da waye da abin shanka. To shine wa bulgatin, da abin da za ka samu na guzurin rayuwa, abin da zai taimake ka wajen ilimin. Kai ya zamto kullum sai ka je neman kuɗi tun safe sai dare za ka dawo, to ina za ka ilimi? Kaga ba bulga kenan ko? Sannan wa irshadu ustazi, yawanci ana samun matsala wannan shiryawan malami, karatu wajen malami, ka yi karatu wajen malami ya nuna maka, ya haska ma wasu abubuwan, ko da zaka je kai ta bahasi, amma ya zamto kana da malami wanda ya haska maka kai karatu a wajensa. Wasu abubuwan zuwa wajen malami yake sa ka samu albarka da ƙwaƙwalwa ta buɗe. In kai kaɗai zaka je karanta, ba lai ka fahimci wasu abubuwan. Iya zuwan ma albarka ka zauna wajen malami sai ka samu kwakwalwarka ta buɗe. In ka je wasu abubuwan ma duk sai ga kana fahimta, kana fahimta ko ba malami. To shine wa irshadi ustazin, da shiryowan malami. Nan sa aka yi shiryowa ko ba komai malami zai karanta ba. Zai fara zai dora ka a nuna maka hanyoyin da ake bincike na ilimi da kuma yadda ake karatu, kai kuma sai ka je kai ta faɗaɗa bincike, kai ta bahasi ko research kenan, kai ta research a ɓangaren ilimi. Amma a ce kai kawai baka da malami, ka taso kawai da kanka ka fara shiga cikin ilimin, to za ka samu matsala. Akwai wajajen da za ka yi ta kuskure, kamar misali Qur'ani ko, akwai wajajen da inda ake rubuta su ba haka ake faɗa su, amma malami zai ce maka ga yanda za ka faɗa, ga yanda ake furta su da sauransu. Kamar misali inda Allah yake ta ituni bi kitabin ko min qabli haza, kaga ituni ne, ba za ka ce ituni ba, ituni ko a Hafs ko a Warsh, duk dai haka. Da kuma me khairanil wasiyatu lil walidain, ba za ka ce khairul wasiyatu ba, khairul wasiyatu ko. Sai kuma bismillah majriha wa mursaha ko, kaga shi ma wajen rubuta za ga ya bambanta ko, da irin su dasin ko dasin mim kaf ha ya ayn sad, yanda ake furta su gashi nan dai. To shine wa irshadu ustazi wa duli zamanin, da kuma tsawon lokaci. Ilimi ba a samun sa a lokaci kaɗan ko, sai ka yi duli zaman, tsawon lokaci, sai ka ɗauki tsawon lokaci. Akwai hadda da ake ko ta zamani a shekara ɗaya ko, ba dole zamani da ya za a hadda ta zauna ko shekara guda ko, sai a ce ana ta biki mutane 300 ko 200 ko sun haddace Qur'ani a shekara guda. To ina dole zaman ko, ana laƙar shekara 3, 4 zuwa sama, in dai kana so kai bil haƙi. Yawanci za ga hadda su ba ta da ƙwari irin wannan, in ka zo ka sa su ba za su iya maka, sai a ta cin gyara. Izu ɗaya ma mutum sai a ci gyaransa wajen guda san samu a ce izu 2, 3, 4 ka wuce lafiya, to hadda ta zauna ke. An gane ko? Wa ɗuli zaman, a daɗe ana yi tsawon lokaci, a ɗau tsawon lokaci ana yi. Wa an maktiyaru sharik, ya gama da zaɓin malami ko, sai ya ce amma zaɓin aboki wajen karatu, fayan bagi ya kamata an yaktara mujidda, da ya zaɓi mai ƙoƙari, walwari'a da kuma mai tsantsini, wa sahiba tabi'il mustaqim, da kuma ma'abocin ɗabi'a miƙaƙƙiya, wanda yake da ɗabi'a mai kyau, wanda zai ƙarfafa maka. San samu ka samu wanda ya fi ka ƙwaƙwalwa da ƙoƙari, ko a makaranta ne ka nace masa, ka liƙe masa, wanda ga shi ne mai ƙoƙarin ajin, ko mai ka dinga abota da shi domin ka tasirantu ko ka amfana da wannan ƙoƙarin nasa. To shi sa ya gaya maka almujidda mai ƙoƙari, walwari'a da kuma mai tsantseni, wa sahiba tabi'il mustaqim, da kuma ma'abocin ɗabi'a mai ƙaƙƙiya ta daidai ke. Sannan sai gaya ma wa yafirra min al-kaslan, sannan ya guje wa kasalalle. Duk wani aboki kasalalle da baya son karatu, guje masa. Wal mu'attila, da kuma mai sakaci baya mai da hankali wajen karatunsa. Wal miksara, da mai yawan magana, kullum an zauna hira hira kawai ba karatu, sai ya cajan ka da hira ko kai kana so ka karatu, ya ce a labari kaza ya faru a waje kaza ko, miksara kenan ko. To ka guji wannan abokin, in dai kun zo karatu ya ta janka da hira ya hana ka karatu, miksar ka kai abota da shi. Wal mufsida, da kuma mai barna ko, shi ma mabarnaci, ka kai aboki da shi. Sannan wal fattan, da fitinanne, shi ma kada kai aboki da shi. Qala sha'ir, mawaƙi yake cewa a anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi.
Fa in kana za sharrin fajanibuhu bi sur'atin ko sur'atan, wa in kana za khairin fa qarinuhu tatali. To sai gaya ma yake cewa anil mar'i, game da mutum, la tas'al, kada ka tambaya waye shi. Sai ya ce wa absir qarinahu, ka je ka duba ka ga waye abokinsa. Ko mutum kaka tambaya waye shi, ka tambaya, ka je ka gani ka duba waye abokinsa. Fa kullu qarinin, ya ce dukkan wani aboki, bil muqarini yaqtadi, ga kowane aboki yake koyi. Ko abokin wani da wani za ga ɗabi'un sun zo ɗaya, yasa suke abota ma, da bai zo ɗaya ba za su yi abota ba. To shine fa kullu qarini, dukkan wani aboki, bil muqarini, da abokinsa sa'ansa, yaqtadi, yake yin koyi. Fa in kana za sharrin, idan ya kasance ma'abocin sharri ne wannan abokin, fajanibuhu sur'atan, ya ce ka nesance shi da sauri. Wa in kana za khairin, idan kuma ya kasance ma'abocin alkhairi ne, fa qarinuhu tahtadi, saboda haka kai abota da shi zaka shiri. Shine shawarar da ya baka. Wannan duk ikhtiyarul sharik ne ko zaɓen abokin karatu. Wa unshitu, sai na rera waƙa, yake cewa la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhar yafsud. Sai ya ce adawal balidi ilal jalidi sari'atun kal jamri yudau fi Ramadi fatakhmudu. To sai ya ce maka latas, ma'ana la tashabil kaslana, kada ka abokanci kasalalle, kada kai abota da wanda yake kasalalle, fi halatihi, a cikin halayensa. Kam salihin, ya ce nawa ne zaka ga mutum na ƙwarai salihi, bi fasadi akhar, saboda ɓarnar wani daban, yafsudu, shi ma sai ya zamto ya lalace, ya zamto mai ɓarna. Ko da salihi ne, amma saboda bin wane da abota da wane, shi ma sai ya zamto maɓarnaci saboda tasirin abokin. Shi yasa ya ce maka la ma'ana la tashabil kaslan, kada kai abota da kasalalle, fi halati, a cikin halayensa. Kam salihin, nawa ne mutum na ƙwarai, bi fasadi akhar, da barnan wani na daban, yafsudu, yake lalacewa, yake zamtowa mai barna. Sai ce maka adawal balidi, rashin lafiyar wanda yake mai mara ƙwaƙwalwa, ko dikul zaka, rashin lafiya ta wanda yake baya ganewa, wanda yake ba shi da ƙwaƙwalwa, ilal jalidi, zuwa ga wanda yake mai ƙwaƙwalwa, sari'atun, tana saurin zuwa ta shafe shi. Dama adawa asalin cuta ce ko a larabci in aka ce adawa, cutar da take ake iya ɗaukar ta cikin sauƙi shine adawa ko adawa kenan. To sai a kwatanta a nan adawal balidi, cuta ta rashin ƙwaƙwalwa da daƙiƙanci, ilal jalidi, zuwa ga wanda yake mai ƙwaƙwalwa, sari'atun, tana sauran tasiri a gare shi. Sai ya ce maka kal jamri, kaman garwashi ne, yuda'u, da za a ɗora shi fin Ramadi, a cikin abin da yake me yake da suna ramad ko yashi. Kamar misali garwashi ne zaka zo ka ɗora shi akan yashi, fatahmudu, sai ya mutu dandana, za ga ya mutu, wannan wutar ta mutu. Sai ya ce to wannan tasirin daƙiƙi mara ƙwaƙwalwa ga wanda yake mai ƙwaƙwalwa yana saurin zuwa ya shafe shi, kamar yadda zaka zo da abin da yake wannan mai jamra ɗin, wannan garwashin wutan, yuda'u, a ɗora shi fi Ramada, a cikin yashi, fatahmudu, sai ta kashe shi, ma'ana sai ya mutu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Alhadith zuwa ƙarshen hadisi. Akan su za mu tsaya. Zamu zo farisiya ko yuqalu hikma bil farisiya da Faransanci abin da aka karanta, za mu zo mu karanta baitin Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam.
Kullu mauludin, dukkan wani abin haifa, duk wani yaro da za a haife shi, yuladu ala fitratil islam, ana haifarsa ne akan fitira ta musulunci, ko akan addinin musulunci kowa ake haifarsa, tunda asalin ku min Adam ne ko da Hawa. Nana Hawwa da Annabi Adam su ne iyayen ɗan ma'ana ƴan Adam gaba ɗaya. To duk wanda aka haife shi ko ɗan kafirai ne, a musulunci yake zuwa, akan addinin musulunci ake haifarsa. Illa anna abawaihi, sai ya ce sai dai iyayensa ɗin nan ne guda biyu, ya danihi, za su mai da shi bai Yahudi in su Yahuda ne, yanda ya taso, yanda ya fito, aka rashin sa'a bai Yahudi ya haife ka, to kai ma sai ka zama bai Yahudi kaman shi. Aw yunasirani, ko su mai da shi ba nasari in ya zamto iyayensa nasarawa ne. Aw majisanihi, ko su mai da shi majusawa, ba ko wanda suke masu bai ta wuta ko da sauransu, majus kenan. Da mazala yake cewa kalifil majusa, ko ku saba majusawa, ɗabi'a su shine sukan yi aski kwalkwal, sannan su aske gemu, sannan su tsaida su bar abin da yake gashin baki. To sai aka ci ka saba musu, kai sai ka auful liha ko wa qasshi sharif, mazala ce qasshi sharif wa auful liha, ka datse gashin baki sai ka cika gemu, ka bar gemu. Shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine awi nasranihi awi majisanihi, ko kuma su mai da shi ba majushi. Alhadith zuwa ƙarshen hadisin. To za mu tsaya a nan. A nan dai abin da yake gaya maka, ya gaya maka ikhtiyarul ilmi tun daga farko, ko zaɓin ilimin da ya kamata ka fara da shi, sai ka bibiya a baya ka gani. Sannan kuma ya zo ya maka magana zaɓin malamin da ya kamata ka yi karatu a wajensa, wanne kala, ta yaya ake zaɓin malam. Sannan ya zo ya maka magana abokin karatu wanda za ku yi karatu da shi, shi ma ya gaya maka wanda ya kamata ka abota da shi wajen neman iliminka da sauransu. In ka kiyaye waɗannan abubuwa za ka samu albarka da kuma ilimin yadda ya kamata, da sauran abubuwan da zai kawo maka a nan gaba, shawarwarin da ya baka shi ma za ka dace insha Allah. Sai kuma idan mun gama shi, duk da ba ma tsawaita bayani, za mu karanta Hilyatu Ɗalibul Ilm, shi ma insha Allah yana da kyau, ya fi wannan yawa ma, da kuma baituka da ya kawo da abubuwa da yawa. Shi ma malamin zamani ne ya kawo shi, a wannan zamanin ya yi shi, kuma yana da kyau ƙwarai da gaske ga ɗalibin ilimi ya karanta. Har wannan magana Imam Malik ɗin da ya kawo cewa ba a neman ilimi wajen malamai guda huɗu, ko sai ka maka wannan da wannan wawan da waye da sauransu, ko duk akwai a cikin wannan littafin, malaman da ba a neman ilimi a wajensu, jiya maka bayani. An gane ko? Ba ku da littafi yawanci. Yana da kyau kowa ya dinga bibiya, ana sa ran in an maka kai ma karanta wani yanda aka karanta larabcin aka fassara. Wani in ya zo ya ce karanta mu ta'alim, kai ma sai ka ɗauko ka fassara masa, ka karanta masa, ko shine amfanin littafi. Ka dinga bibiya, ka dinga bibiya, ka fahimta, sannan ka karantar da wani. Ilimi ba yiwa sai da littafi. Lakta kake ji inda kana zuwa a wajen karatu ba littafi, ko da yawa, so da yawa duk littafan da muke a nan, kowane Muhammadu Rasulullah ɗin da muke karanta, sai da aka ce ba za ma ka same shi a kasuwa ba, amma ne abin nan ɗinsa PDF ɗinsa aka tura, amma ina ba ku a bibiya, ko mun yi nisa a cikin littafin saboda kuɗayen dai a baku kwafi ɗinsa aka PDF aka tura muku, ba ku bibiya, sai dai ku zo kawai ku tafi. To ba zai taɓa yiwuwa ba, ko ilimi yana so a dinga ana karanta, kana gani, kana gani. In ka je za ka yi muzakara kuma ya gaya ma, zai gaya ma ka'idar yanda ake bita wajen karatu. To ta yaya ba littafi za a yi bita? Ko zai gaya ma ka maimaita karatun na jiya da na shekaran jiya da na waye, sai ya zauna, sannan ka maimaita na yau sabo so kaza, duk zai gaya ma. To kaga yana da muhimmanci samun littafi, ko da bayan an sauke shi za ka iya bibiya ka sake maimaita shi ma a wajen wani malami. Littafi in ka yi shi so ɗaya, ka sake yi so biyu, ka sake yi so uku. Haka malamai suke yawanci. Za a ce to ka sauke littafi, ka sake dawowa farko ka faro. In ka zo karo na biyu za ka sake fahimta wasu abubuwan ma wanda baka gane a lokacin karatun farko ba. Sannan in ka dawo karo na uku za ka sake gane sababbin wasu abubuwan da baka gane ba a baya. To shi yasa da yawa malamai za ga suna yin maimaita littafai, in an sauke shi a sake karanta shi, kamar a Professor ko MK Yunus, ko Allah ya ƙara mai lafiya, kaga shi ma yana yawan karanta littafai, ko Riyadu Salih, aka yi a dawo Ko ya karanta shi wajen 10 ina an yi shi an maimaita, an yi shi an maimaita. In aka gama sai a je a ɗauko, sai da Umdatul Ahkam ita ma a yi a maimaita, a yi a maimaita. Bulugul Maram shi ma a yi a maimaita, a yi a maimaita. To yana da daraja wannan shi ma maimaita karatu, kan in kayi ka wuce. In kayi saukar littafi san samu ka maimaita shi ko da su biyu ne ko su uku kafin ka shiga na wanda yake na gabansa, domin za ka fa'idantu abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. Sannan duk littafin da za ka karanta yana da kyau ka dinga fahimtarsa da iya fassara shi da kuma neman sharhinsa. Akwai sharhohi kamar shi wannan akwai sharhinsa, amma ba shi za mu karanta. Ana so matan ɗin saƙon da yake ciki za ka iya zuwa ka sai ka ce a baka sharhin abin nan shi ta'alim muta'allim ɗin, wanda aka faɗaɗa bayani da baitukan da kuma bayanin da yake nufi kaza da kaza. In ya kawo maka bayani da aka ce as-sabru ko a shaja'atu sabru sa'a, sai maka bayani me ake nufi da wannan. To littafi yana da kyau karanta sharhinsa, shi ma yana ƙara sa mutum ya fahimci karatu mai yawa a wannan ɓangare. An fahimta ko? Idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da a wannan hikima da aka kawo da Farisiya da harshen Faransanci. Daga nan za mu shiga fasulun fi ta'zimi da ilimi wa ahlihi, fasali a cikin girmama ilimi da ma'abotansa insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.